Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Abulle Jikar Goggoji wanda Jiddatul Khair ta wallafa. Abulle ce ke ƙoƙarin saukowa daga sama yayin da Mom ke ƙwala mata kira. Faɗi take, "Zainab, Zainab." Abulle kuwa cewa ta yi, "Iye." Ta yi maganar tana saukowa, kasancewar tana sama. Saboda Goggoji da ba ta son hawa sama, shi yasa su Mom suka zauna a ƙasa. Girgiza kai Mom ta yi, a ranta ko ta ƙudur aniyar tsayin daka akan tarbiyyar Abulle. Goggoji ta riga da ta gama sangarta ta. Komai taurin magana haka take gaya wa Goggoji. Cikin tausasa lafazi Mom ta ce, "Zainab, idan aka kira ki cewa ake na'am, ba iye ba, kin ji ko?" To, ta amsa tana zama akan cinyar Goggoji da ke hararar Mom, tamkar idanunta za su faɗo. Ganin Abullan bata damu da faɗan da Mom ɗin take mata ba, sai ita ma Goggojin ta yi shiru. Da dare misalin ƙarfe 9 saura, cikin sanda ta leƙa falon, ganin babu kowa sai ta shiga. Tana tako tamkar ɓarawon da ke ƙoƙarin sata baya so asirinsa ya tono. Sai da ta haura mata takalar bene, ta ciro roba a hijab ɗinta. ‘Yan waige-waige ta yi, ganin bata ji motsinsa ba, ta shiga zuba wa benen kukar ta jiƙa da ruwa da mai. Cikin taka tsantsan ta sauka ƙasa. Saura kaɗan santsin kukar ya tafi da ita, ta yi saurin riƙe ƙarfen benen. A radun Allah he ka gane ka taɓa Abu Lela ikon Allah, jikar Goggoji, baki barin bashi. Ta yi maganar tana sakin dariya. Cikin sauri ta fita, jiyo motsinsa da alama zai fito ne. Cikin sauri ta fitar da wani ƙulli a jikinta. Sai da ta ƙarasa bakin benen ta kwance ƙullin. Tari ta shiga yi sosai akan azabar barkonon tsohuwan da ta kwance. Jin motsin ya ƙara kusanto ta ne, ta yi saurin ƙyasta ashana a cikin barkonon tsohuwar. Ta fita ɓangaren tana tari sosai. Fuskarta ta yi jajar abinka da farar fata. Yana kusanto benen da niyyar sauka ƙasa, ya shaƙi barkonon tsohuwar da Abulla ta tayar. Nan take fara tari. Cikin sauri da ke nuna shi ɗin cikakken namiji ne ya shiga ƙoƙarin saukowa. Duk da irin tarin da yake yi, shi duk a tunaninsa gobara ce ta tashi. Hayaƙin da barkonon tsohuwar ke fitarwa ya hana shi ganin kukar ta saka a gurin. Yana ɗora ƙafarsa ya tafi lu. Inna lillahi, ya faɗa da ƙarfi. Saura kaɗan ya kai ƙasa, Allah ya bashi ikon riƙe ƙarfen benen. A kuma daidai wannan lokacin ne barkonon tsohuwar ya fara aiki. Dama tun ɗazu bai fara aiki ba. Kaifinsa ne kawai da zafin wuta ke ƙara horawa. Nan take wani azababben hayaƙi wanda babu abin da ke fita a cikinsa sai azaba ya cika falon. Tun da ya samu ya riƙe ƙarfen ya shiga sauke ajiyar zuciya. Bai ma yi yunƙurin tashi ba, dan ji yake ƙunƙurinsa da ƙafarsa kamar ba nasa ba. Yana cikin tunanin mafita ya shaƙi hayaƙin barkonon tsohuwa. Nan take ya shiga tari, fuskarsa ta yi jajar abinka da fari. Ya Allah, ya faɗa cikin galabaita. Tun yana tari da ƙarfinsa har muryarsa ta shaƙe. Yana cikin wannan halin ne Taufik da ya manta wasu takardu ya shigo. Cikin sauri Taufik ya ƙarasa inda yake kwance. Subhanallah, ya yi maganar yana ɗan tari. Tiyagas ɗin ya gama ci sai sauran abin da ba a rasa ba. Benen ya shiga hawa ganin Fa'iz a kwance. Cikin ikon Allah bai taka kukar nan ba, sai da ya kusa ƙarasawa inda Fa'iz ke kwance. Yana ƙoƙarin magana santsin kukar ya kwashe shi. Tim kake ji ya faɗo ƙasa. Arzikinsa ɗaya bai yi nisa sosai ba, amma ba ƙarya ya ji jiki. Wayyo Allah na, ya faɗa yana murza ƙugunsa. Sai da ya gama hutawa ya yi ƙarfin halin tashi. Cikin faɗuwar gaba ya sake nufar benen ganin Fa'iz baya motsi. Sai yanzu ne ya kula kukar da take zuba a wurin. Jinjina kansa ya yi yana mamakin hali irin na Abulle. Ashe da gaske ne da Afnan ta gaya masa duk abin da ka yi mata sai ta rama. Cikin taka tsantsan ya ƙarasa inda Fa'iz ke kwance. Tun sanda Taufik ya shigo ya ji shi, har faɗuwar da ya yi sai da ya ji. Azabar da jikinsa ke karɓa ce ta hana shi motsa koda ɗan yatsansa ne. Da nishi da komai Taufik ya taimaka masa suka ƙarasa sauka ƙasa. Ɗaya daga cikin ɗakuna biyun da ke falon ƙasa Taufik ya shigar da shi, sabida komawa saman ba zai yiwu ba, don ƙafarsa ta riƙe. Family doctor ya kira ya duba shi. Yana dubawa ya ce ƙafar ta yi targaɗe sai an ja. Cije leɓɓansa ya yi lokacin da doctor ke jan ƙafar. Please, ka ɗan samu isasshen hutu ko na sati ɗaya ne, saboda ƙafar ta ware. Doctor ya yi maganar yana ƙoƙarin fita bayan ya yi musu sallama. Ok, ya amsa ciki-ciki tamkar wanda aka yi wa dole. Sannu, Taufik ya yi maganar yana ƙunshe dariyarsa. Shiru ya yi bai ko kalle shi ba. Ganin yana ƙoƙarin saukowa daga gado ne ya taimaka masa. Banɗaki ya kai shi ya haɗa masa ruwan ɗumi ya yi wanka. Ko da ya ƙare ya taimaka masa ya fito. Da kansa ya bashi maganin da likita ya kawo. Ya sha nasa sannan ya shafa masa na zafin ƙafar.
Kai, amma jikar Goggoji 'yar daba ce. Ni na ɗauka ta haƙura tunda ta maka ƙarama. Taufik ya yi maganar yana sakin dariya. Cikin dariya ya ce, Allah, wannan shi ake kira da tsautsayi. Ga shi garin ramuwar an haɗa da ni. Ya ƙare maganar yana matsa ƙunƙurinsa. Hararsa Fa'iz ya yi da kyawawan idanuwansa masu tsananin kyawu da ɗaukar hankali. Hannunsa da ke ɗauke da zarazaran yatsunsa wanda ƙananan gashi suka yi wa ƙawanya ya shiga shafa sumar kansa. Wayar ta sako har kan kafaɗansa, kuma baƙa ce siɗik sai walwali take yi. Abulle kuwa ta jima a lambu sosai. Sai da tarin ya lafa sanin ta shiga dariya don har ta hango Fa'iz idan har ya shaƙi barkonon tsohuwar da ta tayar masa. Part ɗin mom ta shiga, cikin sa'a kuwa babu kowa a falon. Kai tsaye ɗakin Goggoji ta shiga. Bacci ta samu tana yi. Ita ma ta kwanta tana jiran tsammani. Sai yanzu ne ta tuna shi ma zai iya ramawa. Aradu Hamma Fa'iza, ba zan sake banka ko ina ba. Ai Goggoji ba za ta bari ka rama ba. Ta yi magana tana tura baki. Taufik bai bar gidan ba sai gurin 11 na dare. Gashi matarsa Ummu tana ta kiransa. Kwana Fa'iz yayi yana tunanin Abulle da irin azabar da zai gana mata idan satin da doctor ya ɗibar masa ya cika. Bai taɓa tunanin tantirancinta ya kai haka ba. Amma za ta gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Washe gari ganin har rana ta yi, Mom bata ga Fa'iz ya zo ya gaida ta ba, sai ta yi tunanin ko ba lafiya ba. Bayan sun yi karin kumallo, da kanta ta je ɓangaren sa ta gani ko lafiya. Lokacin ta shiga kwanci ta same shi akan doguwar sofa. Gajiya yayi da kwanciya a ɗaki, shi ya saka ya fito da nishi da komai. Bai fi minti 10 da zama ba mom ɗin ta shigo. "Son, lafiya kake kuwa?" Mom ta yi maganar tana zama ɗaya daga cikin kujerun falon. "Eh mom, good morning." Ya yi maganar yana ɗan gyara ƙafarsa da nufin ɓoye ta. Don a yadda ƙafar ta ɗan tashi ta yi ja, hankalinta zai iya tashi. Sai dai kash, aikin gama ya gama. Tuni ta riga da ta gani. Cikin tashin hankali ta ƙarasa inda yake. "Son, lafiya? Me ya samu ƙafarka?" Limshe kyawawan idanuwansa ya yi. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba fa wani ciwo ba ne, mom." "Ya za ka ce ba wani ciwo ba ne? Ka ga yadda ƙafar naka ya tashi kuwa? Bari na kira doctor." "No mom, ya duba ni." Ya yi maganar cikin gajiyawa da surutu. "Ka tabbatar?" Ta tambaye shi tana ɗaure fuska don ta san halinsa. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ƙi kiransa. Ba ya son magani ko kaɗan. "Eh, na kira shi." "Ok, to shi kenan, amma garin yaya ka ji ciwo a ƙafa?" "Zamewa na yi." Amsar da ya samu kansa da bawa mom ɗin kenan. Haka kawai ya ji baya son mom ɗin ta san Abulle ce ta yi sanadiyar ciwon nasa. Ta ce, "Ayya, Allah ya baka lafiya ya kuma tsare gaba. Bari na saka Afnan ta kawo maka abinci ko?" Jinjina kansa ya yi ba tare da ya ce komai ba. Don ‘yar maganar da ya yi har kansa ya fara sara masa. Da kanta ta haɗa abincin a wani ƙaramin tire mai azabar kyau da walwali. Afnan da ke zaune tana karatun littafin Sarat Alƙasim ta ji mom na ƙwala mata kira. Amsawa ta yi tare da fitowa ta ce, "Gani mom." "Karɓi nan ki je ki kai wa yayanku ɓangarensa." Karɓar tire ɗin abincin ta yi ta nufi ɓangaren nasa. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga. Ciki ciki ya amsa kamar wanda aka yi wa dole. "Yaya, gashi mom ta ce na kawo maka." Ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Ita har ga Allah bata lura da ciwon ƙafarsa ba. "Kira min Zainab." Ya yi maganar yana lasan leɓensa na ƙasa wanda ya yi kalar pink gwanin ban sha'awa. Amsa masa ta yi da to, sannan ta fice. Kai tsaye ɗakin Goggoji ta shiga don isar da saƙonsa. Kwanci ta samu Abulle a cinyar Goggoji. Ita ko Goggoji tana ƙoƙarin tufkewa Abulle kanta. Sai uban nishi take yi don yawan gashin da kuma tsayinsa. Barakallah, Abulle na da wani irin gashi na ban mamaki. Idan tana tsaye har kusan mazaunanta yake kaiwa. Rashin kula ne kawai ya saka yake duƙunƙunewa. Yanzu kawai da yake samun kulawa sosai gurin mom, sai yayi kyau sosai gwanin ban sha'awa. Har wani laushi ya ƙara sai ka ce wata auduga. Ya Rasulillahi, yanzu ke nanuwa haka zaki shigo mana ɗaki tamkar wata arniya, babu sallama? Ba notice, babu komai? Tura baki Afnan ta yi. Murya ciki ciki ta ce, "Zainab, ya Fa'iz yana neman ki a ɓangaren sa." Tana isar da saƙon da ta shigo faɗa mata ta yi hanyar fita. "Au, kin mayar da ni shashasha ko? Ina magana amma kin mun shiru. To Aradu ba da ni kike ba, da Aishatu ko mamman kike. Ga kinan sai ubanci ba auki." Murguɗa mata baki ta yi ta yi ficewarta ba tare ta tanka ta ba. Ai kuwa Goggoji ta ari baki ta rinƙa faɗan rashin dalili. Tunda Afnan ta ce yana neman ta, gabanta ke faɗuwa. Ta tafi duniyar tunani. Don haka bata ma ji rigimar Goggoji da Afnan ɗin ba. Hannu ta sa ta dafa kanta cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ƙyale min kaina, tun ɗazu kin kasa kama min. Yi haƙuri Abulle na. Aradu ni kika gada a gashi lokacin da ina ‘yan mata."
Allah ya ji ƙan inna. Kullum sai ta yanke min rabin gashi. Amma kafin safiya ya sake fitowa. Akwai ran da ta yi masassara satin ta ɗaya bata yanke ba. Ai ko da ta warke gashin ya tofi sosai. Ina tafiya yana sharar ƙasa. Samari kuwa suka yi min ca. Idan na fita haka zaki ga sun jeru tun daga farkon layin gidanmu har gurin gidan mai unguwa. Amma na dage na ce sai kakanki. Goggoji ta ƙare maganar tana share hawayen tuna marigayin mijinta da ta yi. Ita dai Abulle shiru ta yi tana sauraron Goggoji ta makasa magana. Duk rashin jinta ba ta iya ƙarya ba. Goggoji ko rikicin tsufan nan komai yanzu ma faɗa take yi. Afnan da ta dawo kiran Abulle ganin bata fito ba ta saki dariya. Cikin dariyar ta ce, "Goggoji kenan. Inda na yi farin jininki da yanzu na yi aure ko? A radi da yanzu kin yi haihuwar fari." Ita dai Abulle da ta kasa magana fita ta yi ta nufi ɓangaren Fa'iz, ƙirjinta na dukan tara tara. Ɗan nesa da shi kaɗan ta zauna, kanta a sunkuye. Yadda ta mararece fuska za ka iya rantsuwa da Allah ko hannu aka sa mata a baki ba za ta ciza ba. Jibe ta kamar wata ta Allah, ya yi maganar a ƙasar ransa. Don tunda ta shigo bai ko kalli inda take ba, balle ya nuna ya san da zamanta. Ganin ta jima zaune bai ce komai ba, cikin rawar murya ta ce, "Hamma Fa'iza, gani." Nan ma shiru ya yi mata, sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Kin yi nasarar karya ni, hankalinki ya kwanta ko?" Ya yi magana cikin sigar tambaya. Shiru ta yi ta kasa cewa komai. "Zan baki sharuɗa guda biyar, kuma dole sai kin yi su kafin na samu sauƙi na saita ki." Nan ma shiru ta yi ta kasa cewa komai. Tsawa ya daka mata sai da ta zabura. Ya ce, "Ko ba da ke nake magana ba ne?" Ta ce, "To," ta amsa muryar tana rawa. "Sharaɗi na farko, ke za ki yi jinya ta har in samu lafiya. Sharaɗi na biyu, daga yanzu har na samu lafiya, ke za ki rinƙa gyaran ɓangare na. Sannan ba na son ƙazanta, don haka sau biyu za ki na mopping da shara. Sharaɗi na uku, idan kika gama aikin da na saka ki, za ki yi kamun kunne sai sanda na ce ki tashi. Na huɗu kuma, idan kika gaya ma wani a gidan nan sai na yanka ki. Na biyar kuma, haɗa min ruwan wanka da bani abinci a baki ya zame miki wajibi." Tunda ya fara magana Abulle ke kuka mara sauti. Nan take ta yi nadamar abin da ta aikata. "Zo nan," ya faɗa yana sake turnuƙe fuskarsa. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa inda yake. Gashin kanta ya ja har sai da ta yi ƙara. Ya ce, "Yi min shiru," ya faɗa yana zare mata idanuwa. Kama bakinta ta yi da hannu tana sauke ajiyar zuciya. Jin ya sassauta matsar da ya yi gashin nata. Shi ko a nasa ɓangaren kasa cire hannunsa ya yi. A rayuwarsa yana mugun son gashi. Shi ya saka ma baya aske tasa sumar. "Fara aikinki," ya yi maganar yana nuna mata tiran abincin da Afnan ta kawo masa. Bayan da ta iya dole ta tashi ta zubo abincin. Ga Hamma Fa'iza. Tamke fuska ya yi ganin shirgegen abincin da ta zuba masa. Mutane biyu masu matsakaicin ci za su ci ya wadatar da su. Balle shi da baya wani cin abinci sosai. Da yake ya shirya ladabtar da ita sai bai yi magana ba. Sai da ta kawo masa abincin ya ce ta zauna ta cinye shi tas. Tana fara ci tun ba a je ko ina ba ta ƙoshi. Tun fil azal Abulle dama ba ta da cin abinci. Ƙaramin yaro ma ya fi ta ci. Ganin cikinta na barazanar fashewa ne ta kalle shi. Cikin shagwabar ta zame mata jiki ta ce, "Hamma Fa'iza, na ƙoshi." "Cewa na yi ki cinye ki bani plate ɗin, ba cewa na yi ki gaya min kin ƙoshi ko aka san haka ba." Ya yi magana cikin rashin damuwa. Hannunta ta sa ta share hawayen da ke bin fuskarta, har ga Allah ta ƙoshi. Idan ta ce za ta ƙara to fa zai dame ta. Ko yanzu ji take zuciyarta na tashi, za ta iya yin amai a kowane lokaci. A rada idan na ƙara ciki na fashewa zai yi. Kin ga kenan mun huta idan kika mutu. Yayi magana cikin rashin damuwa. Ƙur'anin Allah ba zan mutu yanzu ba, mugu kawai mai kama da ƙosai, ta faɗa a cikin zuciyarta. Sai dai abin da bata sani ba, magana ta fito fili. Jinjina kansa yayi yana mamakin tsaurin idon yarinyar sosai, amma dole ne ya saita ta. "Zo nan." Murmushin jin daɗi ta saki jin ya ce ta zo. Wataƙila abincin zai ce ta bari. Tana zuwa ya ce ta fara tsallen kwaɗo. Haka ta shiga yi. Tun tana dauriya har ta kasa cika tsallen kwaɗon. Kwanciya ta yi ta shiga rera kuka. Ana cikin haka Daddy da Mom ta sanarwa Fa'iz baya jin daɗi ya shigo duba ta. Faɗa sosai ya yi masa bayan ya ɗaga Abulle. Don zuwa wannan lokacin ta kasa tsayuwa da ƙafafuwanta. Fuskarta ta yi jaga-jaga da hawaye da majina. Ya ce, "Yi haƙuri mamana, kwanta ki huta kin ji?" Daddy ya yi maganar yana ƙoƙarin kwantar da ita akan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon. Sai da ya ja masa kunne kar ya sake yi mata komai. Ya bar ta ta huta. Idan ƙafafunta suka sake ta koma part ɗin Mom kafin ya fice don zuwa ofis. Tunda ta kwanta ta kasa motsawa.
Bacci ta shiga yi sosai tamkar matacciya. Idanu ya zuba mata yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya. Abinka da jini ɗaya, nan take tausayinta ya shiga ratsa kowanne lungu da saƙo na jikinsa. Cikin baccin zazzafan zazzaɓi ya dirar mata. Kankace mai tuni ta shiga rawar ɗari har haƙoranta na dukan juna. Ganin kamar tana rawar sanyi ne, ya yi ƙarfin halin tashi, ya kashe esin kafin ya ƙarasa inda take kwance. Ɗaukar ta yayi ya kwantar da ita akan doguwar kujerar da ya tashi. Ganin irin rawar sanyin take yi ne ya cire rigarsa ya rufa mata. Da yake rigar na da kauri sosai, ga kuma daddaɗan ƙamshin turarensa mai azabar daɗi da kwantar da hankali. Nan take ta shiga sauke sassanyar ajiyar zuciya. Goggoji kuwa ganin Abulle ta daɗe bata dawo ba, ta fito falo ta duba wai ko tana nan. Zaune ta samu mom tana kallon tashar Aljazeera, hannunta riƙe da carbi. Sanda fitowa, mama. Mom ta yi magana tana ƙoƙarin tashi. Yauwa Aisha, kina buƙatar wani abu ne? A'a, ina Abulle? Aiko dai ina ga tana ɓangaren yayansu, bari na kira ta. Inna lillahi. Yanzu ki Aisha ina miki kallon mai hankali, ashe da sauranki? Kin san halin 'ya'yan zamanin nan ba wai hankali ne da su ba. Shine zaki zauna ki naɗe ƙafa ki bar yarinya ta keɓance da namiji tun ɗazu? Bayan kin san Fa'izan ba wani ilimi ne da shi ba? Ta ƙare magana tana ƙoƙarin barin ɓangaren. Ita dai mom bata ce komai ba don ta san halin Goggoji. Shaf ta manta Abulle na ɓangaren sa. Goggoji na gaba, mom na baya suka ƙarasa part ɗin. Mom ce ta buɗe ƙofar don Goggoji bata iya buɗewa ba. Ɗago kansa yayi jin alamar shigowar mutum. Turus suka yi ganin ta kwance da rigarsa a rufe. Goggoji ce ta yi ƙarfin halin ƙarasawa inda Abullan take. Yaye rigar ta yi tana ƙoƙarin tashinta. To sai dai me? Tana yaye rigar idanunta suka sauka akan jinin da ya ɓata jikin Abulle. Har ya ɓata mata doguwar rigar jikinta da ta kasance milk. Rawa jikin Goggoji ya fara, nan take ta yi zaman dirshan a ƙasa. Mom da take tsaye salati kawai take yi a ranta. Goggoji kuwa fashewa ta yi da kuka. Tana faɗin, yanzu kai Fa'izu ka rasa wa za ka sauke wa tuzurancinka sai Abulle? Duka duka nawa take? To ƙur'anin Allah ba zan yarda ba. Ta ƙare maganar tana ƙara wa kukanta sauti. Gane abin da take nufi da yayi, sai da abin ya so ba shi dariya, amma idan ne bai yi ba. Mamma da ta ruɗe sai yanzu da ta shiga yi masa faɗa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Nan take ransa ya ɓaci. Ganin sun saka shi a gaba suna masa faɗa ba tare da bincike ba. Cikin son danne farin cikinsa ya ce, "Ni fa ba abin da kuke tunani ba ne. Mamman ne idan ba shi ba? A radun Allah ka ji kunya Fa'izu, kuma ba zan yarda ba. Wa ma ya sani ko ta mutu tunda ni ban ga tana motsi ba." Nan take hankalin mom ya sake tashi. Kasa ɗaukar ta kafafuwanta suka yi, cikin mutuwar jiki ta samu gefen sofa ta zauna. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Ganin faɗan ba zai ƙare ba, cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Idan ma abin da kike tunani ne haramun ne, ba matata ba ce? Dukin bikin dame da surutanki, don Allah ki rabu da ni." Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.